Don ana samu a shayi, musamman a da muka faɗi cinnamon ɗin nan, kirfat ko kuma girfa, yanda take da tasiri wajen magance matsalolin sanyi ita kaɗai. Za ka iya kaɗan sa ta, ko kaɗan sa citta, ko kaɗan sa tafarnuwa, ko kaɗan sa babunat, furen babunat wanda ake ce masa chamomile. Dukkan mutum yana iya ɗan haɗa su a kayan shayi. Idan aka faɗa magani kuma sai ka ci gaba da wannan shan wannan maganin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin wanda idan muka samu lokaci mukan kawo muku wasu abubuwa wanda za ku iya amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda wasu idan suka mana magana suna maganan sun yi magunguna kala daban-daban a matsalolinsu daban-daban na jiki, amma kuma sun sha fama da karɓan magunguna, amma kuma ba sa dacewa a wajen samun maganin da zai dace da matsalansu ko kuma samun maganin da zai warkar musu da matsalansu a cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Saboda haka ne muka ba ku dama ga wanda suke so mu tattauna akan wata matsala ta daban ko kuma wata larura wadda take damun su, suke so mu faɗakar akan wannan larura ɗin, suna iya ajiye mana bayani a comment section. Kuma insha Allah idan wakilanmu suka duba za su zaƙulo mana irin matsalolin da kuke so mu riƙa tattaunawa akai domin mu ƙara tattaunawa ko kuma mu ƙara faɗaɗa bayani domin mutane su fa'idantu kuma su amfana da irin ilimin da muka bincika muka samar akan irin wannan larurorin. Wani zai ce ya yi amfani da magunguna kala daban-daban, amma kuma yana yin maganin, amma kuma maganin kuga baya karɓan shi, wanda wani lokacin akan samu saɓani, ko ya zamana an yi magani cuta daban magani daban, ko kuma ya zamana maganin yana aiki amma kuma yanayin jikinka ne baya karɓan maganin da sauri. Tunda haɗin maganin ma kala-kala ne, akwai wanda suna haɗa maganin su da ƙarfi sosai, akwai kuma wanda suna haɗa maganin su baya-baya ne, akwai kuma maganin da kai jikinka sai ka jima kana amfani da shi tukunna jikin zai karɓi maganin. To insha Allah dai a wannan bidiyon za mu yi magana akan matsala ta rashin ƙarfin gaba na namiji, ko kuma masu fama da matsalar tsinkewar maniyyi, ko kuma rashin samun wadataccen ruwan maniyyi wanda zai inganta lafiyansu ko kuma wanda zai ƙara musu lafiya. Domin shi al'amari na sperm na namiji ana duba ne zuwa abubuwa guda uku: yanayin kaurinsa, da yanayin kyansa, da yanayin abin da yake ƙunshe a cikin shi, ma'ana content ɗin shi, sannan yanayin zuwan shi da gudu lokacin da mutum zai yi releasing, lokacin da mutum ya ji sha'awa ta kai mar ƙololuwa yana so ya releasing ya fidda maniyyin nan, zuwan shi da ƙarfi, shi ma wannan ana la'akari da shi ne wajen kyan shi da kuma ingancin shi na ruwan maniyyi namiji. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za a yi amfani da wasu sinadarai domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi a gida ba tare da an sha wata wahala ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
Wato infection, ciwon sanyi.
ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsala ɗin ta rashin ruwan maniyyi ko kuma rashin ƙarfi ko rashin kuzari ko rashin sha'awa na namiji. Yanda ake shine ana samun riɗi. In aka samu riɗi, riɗi namu na gida wanda ake ce masa sesame seed ko sesame seeds, yawwa. To ana samun wannan sesame seeds ɗin ko kuma simsim, domin yana da sunaye daban-daban. Ana samun wannan riɗin. Idan aka samu riɗi sai a daka shi ya gari. Aka daka shi ya gari, duk da dai daka shi ya garin yana ɗan yin wahala, amma idan aka daka shi ya gari riɗi, sai a kwaɓa shi da zuma mai kyau. In aka kwaɓa shi da zuma sai namiji yana shan cokali biyu, cokali biyu da safe, cokali biyu da rana, cokali biyu da daddare, ko kuma cokali biyu da safe, cokali biyu da yamma. Sai namiji yana shan wannan in dai matsala ne na rashin ƙarfi, in zai yayin da zai zo ya kwanta da mace bai da wani ƙarfi, sannan kuma ruwan maniyyin shi ya tsinke ko kuma ya lalace, to zai iya amfani da wannan haɗi na riɗi da zuma, riɗi da zuma, riɗi da zuma. Ana samun riɗin ne a daka shi ya gari, sai a haɗa shi da zuma a kwaɓa shi sosai. In aka kwaɓa shi sosai sai namiji yana shan cokali biyu da safe, cokali biyu da rana, cokali biyu da daddare. In dai namiji yana shan wannan, insha Allah in dai ba shi da infection, domin wasu matsalan infection ne da mara shi ne yake damun su. Yasa ake so misali a kayayyakin da muke ɗan farfaɗa, idan kai ma abocin shan shayi ne, a shayin da ake dafa ma sai ka siyo, sai ka ce ana sa ma a shayi.
To ana samu a shayi, musamman a da muka faɗi cinnamon ɗin nan, kirfat ko kuma girfa, yanda take da tasiri wajen magance matsalolin sanyi ita kaɗai. Zaka iya kaɗan sa ta, ko kaɗan sa citta, ko kaɗan sa tafarnuwa, ko kaɗan sa babunat, furen babunat wanda ake ce masa chamomile. Dukkan mutum yana iya ɗan haɗa su a kayan shayi. Idan aka faɗa magani kuma sai ka ci gaba da wannan shan wannan maganin. Kaga ya zamana kana maganin sanyi da kanka a gida, sannan kuma ga maganin da zai fa'ida akan wata matsala, sai ka ta yi. Domin kuma yawanci wannan laruran ce a jikinka, kai kuma sai ya zamana baka magance ta ba. To insha Allah in dai wannan haɗin riɗi da zuma ɗin namiji yana sha, ka daure aƙalla kai kamar sati 2 kana sha, za ka ga yadda za ka canja yanayin ƙarfinka. Ƙarfin gaba zai canja, sannan yanayin ruwan maniyinka da yanayin zuwan shi da yanayin gudun shi da yanayin kaurin shi, shi ma zai canja da yarda Allah. Idan kuma kuna buƙatar haɗaɗɗen magani da muka tanar domin wannan matsala ɗin, mutum yana iya mana magana sai mu aika masa da inda yake a cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin ku yi likes, ku yi share.